ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Hudubar mu ta yau tana magana ne akan ‘yan uwanmu da ke Filistin da kuma yanki na Ƙida'u Gaza, waɗanda yake bayan Allah ne waɗanda Yahuda sun sa su gaba, kamar yadda kuke ji ga kafafen labarai, wato suna cikin yanayi mawuyaci. Ya kamata gare mu mu saka su a cikin addu'o'i, domin ba mu da wani makami wanda ya wuce addu'a. Muna cikin zamani wanda wani malaminmu ke cewa ƙalla khairuhu wa kasura sharru. Alkhairin wannan zamanin ya yi ƙaramci, sharrinsa ya yi yawa. Mai gaskiya shine maƙaryaci, maƙaryaci shine mai gaskiya. Wanda an mai rauni yau ƙara raunatar da shi ake yi, mai ƙarfi ƙara masa ƙarfi ake yi domin ya ci gaba da zaluntan wanda yake da rauni. Wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansa kuma zai zo. Al'umman musulmi, wato babu abinda ya kasance ya zamana cewa zai ɗaukaka wannan al'umma ya sanya ta ga daraja mai daraja mai matsayi irin abin da ya shahi lazimta addininta da kuma ba da haƙƙi ga dukkan ma'abuci haƙƙi, da biyar gaskiya da biyar addini sau da ƙafa, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke cutata ma al'umman musulmi a yau, har ya zamana cewa maƙiyanmu suka samu galaba a kanmu, ba mu bi karantarwa yadda ya kamata ba. Allah maɗaukakin sarki yana cewa da kun daidaita kuka bi hanya madaidaiciya, to da lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku ga rayuwa mai ta jin daɗi ta alfahari. Sa'annan a wani wuri yake cewa faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku yawaita istighfari ga Ubangiji, domin Ubangiji mai yawan karɓar gafara ne. Idan kuka yi haka nan, yursilis sama alaikum midrara, zai saukan muku da ruwan sama wasu masu yawa, waɗanda a sanadiyar su za ku samu arziki da lilwa da kwanciyar hankali. A wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kuma ya ƙarfafa ku da 'ya'ya, ya ƙarfafa ku da arziki daban-daban. To amma sai ya zamana ba a haka muke ba. Shi kuma sunna ta Allah maɗaukakin sarki da duk wanda ke son sa ya zamana cewa ya fanɗare ma dokokinsa, to sai ya sallada mishi maƙiyinsa ya dinga gana masa azaba, kamar yadda muke a halin yanzu. Falasɗin da abin da ke tare da ita na masallaci mai alhorma, wato Almasjidul Aqsa, suna ɗaya daga cikin ƙasa wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi ma albarka, kamar yadda ya faɗa a cikin wata aya: subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Kaga Allah ya sanya ma wannan ƙasa albarka. Ƙasa ce wadda musulmi suna alfahari da cewa ƙasar su ce, Kiristoci suna alfahari da cewa ƙasar su ce, Yahudawa ma haka. Me ya kawo dalilin haka? Kasancewa duk waɗannan addinan guda uku addinai ne na asali daga sama.
Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzanni suna kira ga wannan addinai, sai da Yahudawa da Kiristoci sun canza addinansu, sun canza tsari na tsari da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce su. To don shi na sai ya zamana kamar yadda Ibn Kasir ke faɗa a cikin tafsirinsa, yake cewa abin da yasa ƙasa ta Filistin ta hita hannun Yahudawa, ƙasa ta Filistin ta hita hannu ga Kiristoci, saboda asalin abin da aka aiko su domin sa shine tabbatar da addini, sun rabu da shi. Kowane ɗaya daga cikinsu sai da ya iddiyayan annabinsa da cewa waton Allah ne. Su da Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, su kuma Kiristoci sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Don haka kaga ƙasar bata cancance su ba. Dama ƙasa ko ina ƙasa take, ƙasa ce ta musulmai waɗanda suka miƙa wuya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. To akan haka shine Allah ya karɓe ta gare su. To shine bayan waton an kafa Majalisar Wace Duniya, don ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba ce, domin Yahuda kawai take ma aiki, kuma a lokaci ɗaya waton maƙiya Allah ɗaya take ma aiki. To don haka ga sai zamana lokacin da aka kafa ta a 1948, sai zamana suka yi tunanin ya kamata Yahudawa da suka sharrade suka watse, ya zamana a tattaro su a kai su can waton daidai wannan yanki na Filistin. Su kuma sun bi tarihi ne su Yahudawa, don shi na suka ce a kai su a can. Da haka can kakanninsu suke, a maishe su a can. Akan haka Amerika ta ɗaure musu gindi, Ingila ta ɗaure musu gindi, manya-manyan ƙasashen nan waɗanda ke da kujeran naƙi a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗaure musu gindi. Don shi ne suke yin wada suke so. Ba don komai wannan abin ya faru haka ba saboda barin addininmu kaɗan-kaɗan. Ga mu dai da rarrabuwa a cikinmu, ga mu da rashin bin addini yadda ya kamata, ga mu da abubuwa saba alkawali, cin amana, yaudara, ƙarya, har wa junanmu. Sai Allah ya bar mu da yanayinmu, muka samu kanmu a cikin yanayin da muke ciki. Kowace ƙasa inda duk musulmi suke suna cikin jaraba a halin yanzu. Me yasa? Ba mu ima wa'annan dauloli ɗin ta hanyar makami, ba mu yi musu ta hanyar technology. Ta ina muke yi musu? Ta hanyar al'imanun rasih, imani tabbatacce, kuma shi na an namu kuma mun rabu da shi. Don shi na muke ganin yanayin da mun ka samu kanmu a ko'ina a sassanin duniya. Nan a Najeriya idan muka diba, babu inda ke cikin musiba sai arewacin Najeriya. Me yasa? Musulmi nan suke. Shugabanninmu babu haɗin kai, shugabanninmu babu son addinin, duniya kawai sun ka sa gaba. Ko samu kujera shi yaya za a yi ya cika gidansa da kuɗi da iyalinsa da jikokinsa da kakanni da har ƙasa, ya zan dai babu matsala, kowa ka mutuwa ya mutu. To sai muka samu kanmu a cikin wannan yanayi. Amma su Kiristocin ma namu da annan kansu haɗe yake, aiki suka yi ma addininsu. Ku jibi wannan abu da ke tasowa a halin yanzu, wa in kana ya ƙaryata, amma duk abin da ka ji an ƙaryata akwai musu-musunsa na ƙasƙantaccen Allah nan Wike, wanda yake son ya ɗebo a cikin, bai ɗebo a coci tasu ba. Kusan Abuja ya sa akwai coci akwai kuma masallaci, daura da daura suke. Duk wanda ya zauna Abuja, na zauna Abuja, na san inda suke. Me yasa bai yi tunanin coci, ya yi tunanin ɗiban wani wuri domin ya yi titi ba? Kuma da zarar aka samu irin wannan dama ta tabbata, to sai ya zama na cewa duk masallatai mu ko ne ana iya tunanin farfajiya ta bari a ɗiba aimi ai titi, tunda Central Mosque ma an yi. To haka na wayannan maƙiyan Allah ko ina suke, haka ne suke ma musulmai. Sauran musulmai idan suka ga an taɓa wasu sai su ce ai ba da su ake ba, babu haɗin kai. To don haka wajibi ne gare mu mu koma ma Allah, wajibi ne gare mu mu tuba zuwa ga Allah, Wajibi ne gare mu ya zamana a lokaci ɗaya mun bi karantarwa ta Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya gyara al'ummomin farko, kuma shi ne zai gyara mu. Don idan technology kake ji sun yi nisa, idan ilimin kake ji na boko sun yi nisa, to da tauhidi da imani rasihi ne za mu rinjaye su. Don shi na ma kuke ganin shi kansa yaƙin na Filistin har yanzu ya ƙi ci ya ƙi canya kusan shekara 70 da wani abu. Saboda mi? Ba mu da cikakken imani, ba mu kama wanda ya kamata mu kama ba, sai su mana muka samu kanmu a cikin wannan yanayi. Daulolinmu sun shiru, komi rashin ƙarfinku idan kuka haɗa kai wala dole a saurare ku. Amma ƙasashen Laraba shiru kake ji, kamar mallami ya ci shirwa an ka ce ya sha ruwa ko? To babu wanda an karama sai mallami, shi da ake ba da wannan misalin da shi. Don haka al'ummar musulmi ba mu da wani. Yanzu ka dibi waɗannan bayan Allah ma'abaro Rafa, ita ‘'yar ƙofa guda wadda suke da damar fita, duk da ita ruhe ta aka yi. Musulmi sun shiga cikin ƙangi. To amma tare da ni duk yanayin da aka samu kai, to ba za a rasa halli ba. Wani halli ne shine roƙon Allah. Mu dai musulmi a yanayinmu na yanzu babu wani makami da ke gare mu wanda ya wuce roƙon Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Don haka mu dage ga roƙon Allah, mu roƙi gafara ta Allah, sa'annan mu dage ga hamsu salawat, mu sanya 'yan uwanmu da kuma ƙasanmu a cikin wato wannan yanayi, Allah ya kuranye muna. Haka nan da dare idan an tashi sallan nan ta dare, wato mu dinga saka su a ciki, mu dinga roƙon Allah, Allah shi kuranye muna yanayin da muke ciki, Allah shi kare mu, Allah shi kare wannan ƙasa tamu, Allah shi kare musulmai duk inda suke. Allah duk wanda ke nufin wannan addini da wata cuta, Allah duk inda yake komi ƙarfinsa, Allah ƙarfinka ya fi nasa. Allah muna roƙonka, Allah ka ɗaukaki wannan addinin. Allah duk wanda ke son ya yi masa zagon ƙasa, Allah ka fi shi, Allah ka yi muna maganinsa. Allah ka ɗaukaki addinin musulunci, Allah ka rinjayar da addinin musulunci, Allah ka haɗa kawunan musulmai, Allah ka yi muna gafara, Allah ka ji kanmu, Allah ka kare muna jihanmu, ka kare muna ƙasanmu, ka kare ta daga dukkan wani makaruhi. Arnan da ke cikin wannan ƙasa waɗanda duk ke neman zaman lafiya, suna ce ta Allah, Allah ya ƙaddarta sai an zauna musulmai da kafirai. Allah ka ba mu zama lafiya. Waɗanda ke son su yi muna zagon ƙasa ga addininmu, manya ne, talakawa ne daga cikinsu, masu mukamai ne, Allah duk inda suke kasan su, Allah ka yi muna maganinsu, Allah kada ka ba su nasara, Allah ka ɗaukaki wannan addini. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum lima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa aqimu ila salatikum yarhamukumur rahman.